Ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.
Ya kauce hanya, ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Su ne Allah ya yaba sosai a cikin Ƙur'ani.
Sahabbai.
Su ne manzon ya ce ƙauna ta su ce imani.
Sahabbai.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan fili namu da muke takaitaccen tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mu san su, mu ƙaunace su, mu kuma wato ainihin musu addu'a ta alkhairi, kuma mu kame bakunan mu daga sukar wani daga cikinsu. Insha Allah ta'ala za mu yi takaitaccen tarihin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Aliyu dan Abi Talib haifaffen garin Makka ne, Bakureshin dangi ne. Wasu malamai sun ce an haife shi wajen shekara ta 23 kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya rage kamar bai fi shekara 10 annabi ya fara da'awa ba, a turo shi a matsayin annabi aka haife shi. Kuma da ya taso, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe shi a gidansa, da haka annabi ne ya masa tarbiyya. Shi yasa manzo Allah na fara da'awa ya shiga addinin musulunci. Shi yasa malaman sira ƙwararru sukan ce a yara ƙanana wanda ba su kai munzalin balaga ba, to Ali na Abi Talib shi ya riga kowa shiga musulunci a cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan daraja ce babba a tare da shi. Kenan shi ma sabiqi ne, ma'ana yana cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. Da haka wannan ma wata daraja ce ta musamman. To haka ya taso, kuma bayan ya musulunta ya ci gaba da neman ilimi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani da sunna. Sannan kuma haka ya taimaka wa manzon Allah ta bangarori daban-daban. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa yarsa Nana Fatima, Allah ya kare da gare ta. Kuma shi manzon Allah ya bari ya zama halifansa lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, kafin daga baya shi ma ya hijira daga Makka ya koma Madina. Sannan kuma dukkan wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, to Ali dan Abi Talib ya je wannan yaƙin. Ali dan Abi Talib wato ainihin akwai abubuwa na darasi masu ɗimbin yawa a cikin sirarsa, a cikin tarihinsa. Na farko dai game da falalarsa, shi yana da huluna ne da yawa wajen falala. Na farko, shi sahabi ne. In za a yi bayanin sahabbai za a yi bayaninsa, kuma yana da falala ta sahabantaka. Sannan na biyu kuma shi ahlul bait ne, ma'ana shi yana da jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka dan gida ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga ƙarin cewa ma shi ma sirikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin yana auren yarsa. Yana daga hadisan da suke nuna mana falalarsa a taƙaice shine hadisin da ya tabbata cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, haka kuma Imam Muslim ma ya rawaito shi da wasu ma daga cikin malaman hadisi. Shine wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya kai mu gobe, zan ba da tuta ga wani wanda zai jagoranci wani yaƙi da za a je gobe, wanda wannan yaƙin in an je za a ci nasara. Kuma shi wanda zan ba tutar yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Wannan abin da Annabi ya faɗa gaskiya ya ziga, ya tsima sahabbai da dama, domin Umar dan Khattab yana cewa tun da nake ban taɓa fatan wani mukami ba, ya ce amma sai wannan ranar, saboda abin da manzo Allah ya faɗa na sifar wanda za a ba wa tutar shine yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son shi. Kaga wannan ai ba ƙaramin daraja ba ce. To wannan ta sa sahabbai wasu kwana suka yi basi bacci ba, suna ta fatan Allah ya sa su Allah su za a ba wa tuta ɗin. Amma da gari ya waye, sahabbai suka zo suka taru gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce: "Aina Ali bin Abi Talib?" Ya ce: "Ina Ali dan Abi Talib?" Sai aka ce: "Ai yana gida, yana fama da ciwon ido, ya Rasulullah." Manzo Allah ya ce a je a taho da shi. Da aka zo da shi, sai manzo Allah ya masa addu'a, nan take idan ya warke. Kuma sai manzo Allah ya masa addu'a ya ce: "Allahumma qihi al-harra wal barda." Ya Allah, Ka tsare shi ya daina jin zafi, ya daina jin sanyi. Shi yasa shi Ali dan Abi Talib idan ana tsananin sanyi sai ya sawo kaya irin na lokacin zafi, kuma baya jin sanyi. In ana tsananin zafi sai ya sa kaya irin na sanyi, amma kuma baya jin zafi, saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. Na haka manzo Allah ya bashi wannan tuta, kuma ya je yaƙin Khaibar ne aka ci nasara akan wannan. To kaga wannan sifa da manzo Allah ya faɗa cewa Ali dan Abi Talib yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi, wannan ko ba shakka yana nuna maka darajarsa. Sannan yana daga darajarsa yana cikin khulafa'ur rashidun guda huɗu, shine mai lamba ta huɗu din, daga Abubakar sai Umar sai Uthman sai kuma Ali dan Abi Talib. Sannan kuma yana cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, mutum 10 da manzo Allah ya musu bishara da aljanna lokaci guda, wanda wannan ma wata daraja ce ta musamman. Sannan kuma yana da matsayai iri-iri daban-daban a cikin wannan addini na musulunci, bayan kasancewarsa yana da jini da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kuma Ali dan Abi Talib shi Allah ya jarabce shi a rayuwarsa. Akwai waɗanda suka wuce gona da iri wajen ƙaunarsa, akwai kuma waɗanda suka yi sakaci wajen ƙaunarsa. Waɗanda suka wuce gona da iri wajen ƙaunarsa su ne Rawafidawa, 'yan Shi'a. Su kansu mataki-mataki ne. Akwai 'yan Shi'an da suka bashi sifar Allah. Wata rana ya fito suka ce anta huwa, suka ce kai ne shi. Ya ce man, suka ce al'ilahu, suka ce kai ne Allah. Da haka ya ce wa iyadu billah, ku tuba, ku tuba, ko kuma in ba haka ba zan azabtar da ku. Suka ce ai su lalle suna nan akan wannan aƙida cewa lalle shi ne Allah. Shi yasa aka dinga haƙa manyan ramuka aka cinna wuta a ciki. Ya ce Allah ko su tuba ko ya dinga jefa su a ciki. Suka ce ba za su tuba ba, ya dinga sawa ana jefa su a wuta. Sai suka ce in an jefa su a wuta, suka ce to yanzu ma muka ƙara yadda kai ne Allah, domin ba mai azaba da wuta sai Allah. Shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa ina ba da ni ne Ali dan Abi Talib, gaskiya ba zan kona su da wuta ba. Yace saboda ya samu akwai hadisi da manzon Allah ya ce ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta, shine Allah subhanahu wataala. To amma saboda damuwa ce da ɓacin rai cewa a kira shi a matsayin Allah, shi yasa ya dinga jefa su a wuta. Sannan a cikin Shi'a akwai waɗanda kuma suka ce shi ne wai lokacin da Jibrilu ya zo domin ya kawo manzanci, to sai ya zama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga Ali dan Abi Talib suna zaune guri ɗaya. To sai shi Jibrilu kama sai ta ɗebe shi, saboda da Ali yayi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da haka sai ya je wajen manzan Allah ya ɗauka wajen Ali ne, sai ya ci gaba da mu'amala da shi a matsayin Annabi. Da haka su a wajen su masu wannan aƙidar kuskure ne annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma haƙiƙanin wanda ya kamata ya zama annabi shine Ali dan Abi Talib. Wanda wannan kaga duka maganganu ne na kafirci. Akwai kuma 'yan Shi'an da ba su kai haka ba, su kuma suna ganin dai a wajensu Ali ne ya kamata ya fara zama khalifa kafin Abubakar da Umar da Uthman. Da haka akwai 'yan Shi'an da suke ganin waɗannan guda uku sun zalunce shi ne da suka fara zama khalifofi, da haka a wajensu azzalumai ne, wal iyadu billah. Waɗannan kaga duk jarrabawa ce Allah ya yi game da shi waɗanda suka zarme wajen soyayyar, ba su sa gejin ƙaunarsu ga Ali bin Abi Talib ba daidai da yadda shari'a ta ce. Akwai kuma waɗanda suka yi sakaci, su kuma sai suka rage masa daraja, kamar Khawarijawa. Su Khawarijawa ma kafirta Ali dan Abi Talib suke yi, saboda lokacin da aka dan samu saɓani ya ce a zo a yi hukunci, sai suka ce la hukuma illa lillah, wai ba wani mai hukunci sai Allah. Da haka yanzu Ali dan Abi Talib tamkar yana da awa allantaka ne, da haka ya zama arni, da haka suke kafirta shi. Akwai kuma mutane da ake kira annawasib, su kuma nawasibawa waɗansu mutane ne, su kuma dan su kishiyanci ɗan Shi'a, su ma sai suke suka Ali dan Abi Talib, suke rage masa daraja. To duka waɗannan sun bata, da waɗanda suka wuce wajen ƙaunarsa da wanda suke sakaci wajen ƙaunarsa. Waɗanda suke daidai su ne Ahlus sunnati wal jama'a, wanda suna ƙaunar Ali dan Abi Talib daidai da yadda shari'a ta bashi matsayi, ba sa ƙinsa domin babu dalilin da za su ƙi shi, suna ƙaunarsa daidai level ɗinsa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Waɗannan su ne kawai suka kuɓuta game da abin da ya shafi Ali dan Abi Talib. Ya karɓi khalifanci tun wajen shekara ta 35 bayan rasuwar Uthman dan Affan, aka naɗa shi ya zama khalifa. To da ya zama khalifa kuma sai ya mai da hedikwatar mulkin sama zuwa Kufa ta Iraki.
Kuma a lokacinsa an ta samun fitintunu saboda kashe Sayyidina Uthman. Wannan ta jawo ɓangaren Mu'awiya, shi lokacin yana gwamna a Sham, shi yasa ya ce ba zai zo yi mubaya'a ba har sai an binciko waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman. Ya yadda Ali dan Abi Talib mutumin kirki ne, ya cancanta da shugabanci. To amma a lokacin da aka kashe Usman dan Affan, duk duniya ba wanda ya fi kusa da Uthman dan Affan kamar Muawiya, domin da shi wato ainihin a Muawiya da mahaifin Ali dan Abi Talib, da mahaifin Muawiya da mahaifin Ali dan Abi Talib, wato ainihin akwai alaƙa ta kusa. A mahaifin Uthman dan Affan, Affan din kenan, akwai alaƙa ta jini. Da haka sai ya zama shine mafi cancantar da ya bi jinin Uthman dan Affan. Da haka ya ce ba zai yi mubaya'a ba har sai Ali dan Abi Talib ya binciko waɗanda suka kashe Usman dan Affan, ya zarta musu da hukunci. To wannan ne ya jawo aka samu ɗan rashin jituwa har aka yi yaƙin da aka kira Waqa'atul Jamal, aka zo aka yi yaƙin Waqa'atul Siffin. Duk yaƙoƙa ne wanda an kashe sahabbai masu dama da manya-manyan malamai da tabi'ai waɗanda suka rasa rayukansu. Duk zamanin Ali ɗan Abi Talib aka samu wannan. Wanda wannan a aƙida Ahlus Sunna shine wannan kowanne daga cikinsu, da ɓangaren Ali ɗan Abi Talib da ɓangaren Muawiya, to kowanne ijtihadi yayi. Wanda kuma ya ijtihadi, in yayi daidai to yana da lada biyu, idan kuma yayi kuskure yana da lada ɗaya. Da haka ba zai zama dalili ba wannan saɓanin ya sa wani ya dinga zagi ko suka ko kafurtawa ko wani abu makamancin wannan ga wato ainihin waɗanda suke sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma wani abu ne da Allah ya riga ya kaddara, kuma manzon Allah dama ya ba da labarin wannan abin zai faru, kuma kaga dole ne abin ya zama ya faru. Kuma da yawa kamar 'yan Shi'a suna amfani da wannan saɓanin da ya faru wajen sukar dukkan sahabbai. Shi yasa ma akwai 'yan Shi'a ma da suka ce duk sahabbai ma sun yarda, wai sai waɗanda ba su wuce guda uku ko huɗu ba. To kaga malaman tarihi suka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da sahabbai sun kai 110,000, amma kakaf waɗanda suka halarci rayuwarsu lokacin wannan rigimar kuma suka shiga ma cikin rigimar ba su wuce 10,000 ba. To amma an tashi sai a zagi sahabban duka. To waɗancan 100,000 waɗanda yawancinsu sun mutu ma kafin lokacin, waɗansu kuma suna nan dare amma sun koma gefe, ba su goyi bayan Aliyu ba, ba su goyi bayan Mu'awiya ba, amma duk gaba ɗaya su kuma ka kafarta su. Kaga kenan wannan yana nuna aƙidar wato Rawafidanci aƙida ce kawai ta zagin sahabbai ba tare da wani dalili ba. Da haka Ali da Abi Talib ya rasu a wato ainihin wajen shekara ta a wato wajen 40 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya rasu ne ta hanyar kisan gilla da aka yi masa. Wata rana ya fito bayan sallar asuba, akwai mutane da suke kwana wato ainihin a kusa da gidansa, yana tashin su cewa a tashi za a je sallah, a tashi a je sallah. To akwai wani mutum da ake kira Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi. Shi wannan mutumin dama tun Annabi yana da rai ya ce wannan ne zai kashe Ali dan Abi Talib. To ai kuwa ashe shi ma ya samu takobi, ya samu takobinsa, wukarsa wanda ya dinga sa ta a guba. Shine ya fake yana duhu, Ali dan Abi Talib ya zo yana cewa a tashi a yi sallah, kawai ya same sai ya lima mai wannan wuka a tsakiyar goshinsa. Da haka Ali dan Abi Talib ya faɗi magashiya. To zai gudu, ya fita da gudu aka kama shi, saboda mutanen da ya dan taso shi Ali din za su yi sallah, sai suka kama wannan mutumin. Da aka kama shi har ma wani maza yanke mai harshe, shine sai aka ga yana zubar da hawaye. Sai ake tambayar sa, me yasa kake kuka? Ya ce ai shi yana takaicin an yanke mai harshe bai ambaci Allah da yawa ba. Ka ji fa wanda ya kashe Ali dan Abi Talib shi yake da tunanin yana da wani ambatan Allah da zai yi da yawa. To shi kuma Ali dan Abi Talib da aka zo za a cire mai wannan wuka ta goshinsa, sai aka ga kwakwalwarsa gaba ɗaya za ta kwakwabo. Shi yasa dole sai da aka kira wani likita ya zo yana shafa wani magani irin nasu na wancan zamani, a hankali da dabara da hikima da ƙyar ya samu ya iya cire wannan wukar. Shi yasa ma bayan ya cire ya ce to gaskiya ka bar wasiya don ba za ka kai labari ba, saboda yadda gubar da ta shiga da kuma wukar yadda ta lime masa a goshinsa gaba ɗaya ta lalata kwakwalwar gaba ɗaya. Da haka ya ce to in dai game da mulki ne, ni ba wata wasiya da zan bayar cewa wane ya gade ni, dole ko ga dama ku naɗa. Da haka bai yi wasiya game da wa za a naɗa bayan rasuwarsa ba, Allah ya kare da a gare shi. Da haka haka ya jiya kwana ɗaya biyu.
Kuma ya zama Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Da haka shi kabarinsa yana can a Kufa, saboda dama can ne ya mayar a matsayin hedikwata na wato ainihin shugabancinsa. Allah ya kare yadda ga Ali ɗan Abi Talib radiyallahu anhu.
Ya kauce hanya ya taɓe ɗin mai suka ga sahabbai.
Mai sauraro, ɗan gyara zama, zan ɗan yi bayanin Bayin Allah ne zaɓaɓɓu, in ji Alƙur'ani.
Sahabbai. Sahabbai.
Su wane ne mafiya alkhairin kowane ƙarni?
Sahabbai.
A batun imani sun nisa, yau ba mai kamo sahabbai.